Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fata ana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba sani, ni ne naku Ɗan Bari Bari TV insha Allah. A neman amsar mu ta yau shine dai a cikin shirin mu na cewar amsoshi daga bakin ku insha Allah. Ainihin abin da muke so mu tambaya yau shine, bayan mun yi addu'a mun karɓa da juna insha Allah, masu bibiyan wannan channel mai albarka, insha Allah wannan channel ta ci gaba ne a ƙarƙashin ku kuma da addu'o'in ku. To muna godiya sosai, Allah ya cika mana gurin mu na alkhairi insha Allah. A tambayar mu ta yau shine, wasu mutane ne guda uku a rayuwarsu, abokai ne tunda suka taso. To duk sanda za su yi ma mutum wani, ɗaya daga cikinsu zai ma mutum wani abu, to dukansu za su yi masa wani abin, amma za su ɗauki ɓangare ɓangare. Yawa, zan mu shiga cikin rubutun insha Allah. Yawa, wani mutum ne suka gamu da shi, su cikin mutanen guda uku. Sai da suka gamu da shi sai suke ce mishi, "Wane, aka yi kwana biyu ba ma ganin ka?" Ya ce, "Wallahi yanayin garin ne, kasuwancin ne duk ya ɗan tsaya haka." To masha Allah. Sai gudan ya taimaka mishi da miliyan 3 ya yi kasuwanci. Sannan kuma ɗaya ya ce, "To wane, na horar maka da gidan zama." Sai ya ba shi gidan zama. Na uku shi kuma sai ya ce, "To wane, abin da nake so da kai, ka je duk inda ka ga wacce kana so kenan, wacce kake so ka aura, na ɗauki nauyin komai." Cikin su uku suka ku cika alƙawari cikin ikon Allah. To duk ba nan mataki, ana cikin tafiya wani lokaci su ukun, yadda na gaya muku, ba sa rabuwa in ba wani abu ya kama haka irin wannan, ba za su rabu ba. Shikenan, suna cikin tafiya can kamar sun shiga dokan daji haka, shi wancan ba Allah wanda aka ba miliyan 3 ya je ya sayi mota yana tafiya. Shikenan, a su wancan mutane kuma guda uku da su da direban su suna tafiya akan hanya, sai suka samu matsalar mota. Bayan sun samu matsalar mota, suna tsaye, wala Allah wa zai zo ya taimake su. Suna tsaye, babu wani mai babur ko wani mai mota ya biyo wannan hanya. Mutum na ɗaya da ya biyo wannan hanya shine wanda suka taɓa taimaka ma su ukun. To a cikin su ukun, to shine ake so a gani, kujera ɗaya ce kuma ta rage cikin wancan mota na wancan mutumin da suka yi ma ainihin taimako. To shine muke so ku ba mu amsa daga bakinku, wannan mutanen guda uku, wanne ya kamata ya ɗauka a ciki, kuma wanne ya kamata ya bari? Don mutum ɗaya ne zai ɗauka a cikin wannan kujeran. Ɗaya ya ba shi miliyan 3 ya sayi mota yana jigila, ɗaya kuma ya saya mai gidan zama, ɗaya kuma ya ɗauki nauyin auren da za a yi masa insha Allah. Muna so mu ji daga bakinku cewar idan kai ne wanda ya baka miliyan 3 ka sayi mota, shi zaka ɗauka, ko kuma wanda ya baka kyautan gida don ka zauna, ko kuma wanda ya baka kyautar mace cikinsu? Sai mun ji.